Masu kallon mu a faɗin duniya, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na kiwon lafiyar jima'i. Kuma domin yin sharhi muna tare da Mustapha Mai Nasara. Barka da zuwa.
Barka Jazuli.
A yau za mu yi magana ne akan wata matsala da mutane da dama ke fuskanta, ita ce larura ta ƙaiƙayin al'aura. Idan mutum na fama da larurar ƙaiƙayin al'aura, da farko me ya kamata ya yi?
Idan mutum yana fama da larurar ƙaiƙayin al'aura, abu na farko shine dai kar mutum ya ji tsoro, kuma kar mutum ya yi magani da kanshi. Saboda ita kankanta cutar al'aura, ko kuma in ce cutar ƙaiƙayin al'aura, tana samuwa ne mafi akasari idan aka yi wato amfani da sabili mai ƙarfi ko kuma wani sinadari mai ƙarfi wanda ake goga a can ga al'aura, ko kuma idan aka yi amfani da turare, ko kuma ma cutar fungar wata cuta ce wadda ake ɗauka musamman idan ana yawancin yin wato jima'i ba tare da kariya ba, kuma idan abokin tarayya yana fama da wannan cuta. Akwai kuma cutar fata, ita kankanta tana iya wato faruwa a wannan waje ga gaban namiji ko kuma ga gaba na ɗiya mace. Abu mafi a'ala shine wato a san maƙasudin cutar domin a ɗauki magani.
To kenan wane kurakurai ne mai fama da wannan matsalar ya kamata ya gujewa?
Kurakuran da ya kamata a ce mai fama da wannan ƙaiƙayin al'aura ya kamata a ce ya guje ma shine dai kar ya sosa wurin. Wato don saboda sosa wurin yana sa wurin ya hasala, ko kuma wasu ruwa su taɓa wurin wani wuri, kenan kaga cutar ƙara yaɗuwa za ta yi. Sannan kuma a guji yin amfani da sabili mai ƙarfi ko kuma turare mai ƙarfi wurin wanke wurin, musamman wurin da yake yin ƙaiƙayin. Banda haka nan kuma kar a yi amfani da wasu magunguna kamar na shafawa, kamar namiji ya ce a'a, bari ya shafa wannan magani ga al'aurar shi saboda tana mai ƙaiƙayi, ko kuma mace ta ce bari ta sa wani magani a cikin farjinta saboda tana fama da wannan cuta ta ƙaiƙayin al'aura. Wato a guji shan magani da kai ba tare da an san takamaimai menene maƙasudin ma wannan cutar ba.
To kenan wane matakai ne masu sauƙi ya kamata mutum ya ɗauka domin kare kansa daga kamuwa da wannan cuta?
Matakan da ya kamata a ce mutum ya ɗauka domin kare kanshi daga kamuwa da wannan cuta ta ƙaiƙayin gaba shine a kula da tsaftar al'aura. Bayan wanka, in son samu ne a tsane jiki, sannan a sa kaya na ciki, sannan kuma a sa wa'anga kaya wanda wato ake gani yau da kullum. Banda haka nan, kaya wa'anda iska zai shiga su ya kamata a ce mutum ya sa, ba wai kullum cunkusasshen kaya ba. Kuma a guji zama da kaya jiƙaƙƙi, musamman a cikin wanga lokaci na damana. Idan mutum ya sha kashin ruwa, in son samu ya je gida ya cire wa'annan kaya ya tsane jikin shi, sannan ya ɗauki wa'ansu ya sa. Banda haka nan, idan mutum ya yi jima'i ba kariya kuma ya ga yana fama da wannan ƙaiƙayin gaba, to mafi a'ala mafi sauƙi shine a je asibiti domin mutum ya yi gujin wato cuta wadda take da nasaba da lafiyar jima'i.
To muna godiya sosai Mustapha Mai Nasara da wannan sharhi na kiwon lafiya. Masu kallo, ana muka zo ƙarshen shirin namu, sai kuma a wani sati idan Allah ya nuna mana ku tarbe mu.